الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الخميس 28 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 27 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul Tauba, a inda za mu tashi karatu na 16 da muke amfani da wannan dama domin shimfiɗa da sharan fage na shiga tafsirin wannan wata na Ramadana da izinin Allah. Kasantuwan ayoyin da za mu tashi a cikin Suratul Tauba ayoyi ne da suke magana dangane da abin da ya shafi ciyarwa da kuma haɗarin rowa da danne haƙƙin talaka da kira zuwa ga a tausaya mashi ta hanyar fitar da zakka, bayar da sadaka da kuma yin kyauta. To sai muga dacewa mu gabatar da waɗannan bayanai da suke da alaƙa da illolin rowa da kuma falalan da ciyarwa yake da shi muddin an yi domin Allah. Malaman musulunci sun daɗe suna kira da cewa annafaqatu fi sabilillah wa fi masalihil muslimin min a'zamil qurab. Idan mutum yana neman hanya da zai nemi kusanci zuwa ga Allah maɗaukin sarki, to daga cikin mafifitan waɗannan hanyoyi shine ciyar da bayan Allah, kyauta da sadaka a gare su. Allah maɗaukin sarki yana matuƙan son mutumin da duk yake haka ga bayan shi. Wa thawabuha, kun ga ladan kyauta ko sadaka ko zakka, alhasanatu bi ashari amsalha. Abu ɗaya da kika bayar, to sai Allah madaukin sarki ya ninninka maki ita so 10, ila sab'a mi'ata du'ifin, gwargwadon ƙarfin niyyanki da ƙarfin imaninki da juhudul muqil da kika yi, da za a iya ninka maki har zuwa 700, kai ila abu'afin kasira, har zuwa ninkin da ninkin da Allah kaɗai ya san iyakan wannan ninninkawan da za a yi. Wannan faqadu fi sabilillah bi sab'ati mi'ati hasana. Amma idan mutum ciyarwan da yayi yana da alaka da gina addinin Allah, to shi karan farko 700 ake bashi. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Sai dai Allah madaukin sarki kuma yana ninka ma wanda ya so. Misali, yayin da za a nemi taimakon gina masallaci ko makaranta ko za a yi wani harka na addini, misali ɗaukar nauyin masu tafsiri a gidan rediyo ko TV, tallafa ma addini ya ɗaukako ya ginu ya kai inda bai kai ba, wannan aikin duk wanda ya yi shi, to Allah zai ninka mai ladan shi su 700, ba 10 za a ninka ba. To daga 700, ƙarfin imani da niyya da.
Da yi da gaske na wanda ya wannan aiki, wannan zai bayi zuwa ga ninka mai ninkin ba ninkin da babu iyaka. Yasa duk sanda aka ce kawo gudunmawa ga wani abu da yake da alaka da addini, yar uwa, karki sanyin jiki, yi ƙoƙari ki ɗauka ki baya. To kin ji abin da za a baki. Yanzu misali a ce ki ba da ₦1, shi kuma Allah zai baki naira nawa? 700. Ai da yawa ko? Kuma wannan sakamakon za ki same shi a lahira, za ki same shi a aljanna. A lahira a filin kiyama ana ba da lada ne, aljanna kuma daraja, a nan gidan duniya kuma tukwici. Yasa duk wanda ya aikin alheri irin wannan ya shirya ba zubarwa ya ƙasa. Mala ya ce wai tafawatu al'infaƙu bi hasabi halin munfaƙu wa niyyatahu. Ladan tana da bambanci game da halin almunfik, shi wanda ya ciyar, wa niyyatihi, da kuma irin niyyar da yake da shi, wa imanihi, da yadda imanin shi yake. Kun san imanin bayi mataki-mataki ne, gwargwadon ƙarfin imanin ki da yi da gaske, gwargwadon yadda ma'auninki zai ƙara nauyi. Wa ikhlasihi, da kuma yadda bawa ya sa ikhlasi wajen ciyarwa, wa ihsanihi, da kuma kyautata wanda ya sa ya ba da wannan dukiya nashi. Wan shirahi sadarihi wa sururihi bizalika. Wasu akwai mutumin da zai ba da kyauta ko ya ba da sadaka, yana bayarwa kuma ran shi ya ɓaci, ya kama da na sani, shine kyautan koma daka da kuka. Wa bi hasabi qadarin nafaqa, kuma gwargwadon girman ciyarwan, wa naf'iha, da amfanar wanda ciyarwan ta yi, wa qo'iha mawqi'aha, da kuma dacewa da wanda ya cancanta a bashi. Wa bi hasabi tibi almunfaqu minhu, da kuma gwargwadon faranta ma wanda ka ba kyautan ya ji a ran shi. Wa salamatuhu wa taharatuhu, da yanda wanda kai ma kyautan ya zama mutum ne kubutacce, mai tsarki, mai kyakkyawan aƙida, mai kyakkyawan ɗabi'a, mutumin kirki. Wa kaifiyati infaqihi, da yanda aka ciyar, shin yana cikin halin buƙatan wannan ciyarwar ko kawai da ya ɗauka an bashi? Mutumin da yake nema a bashi abinci sai aka bashi kyautan takalmi, kaga ciyarwan yanayin da aka yi ta na inda matafiyi ne wanda zai tafi daga nan zuwa Samara ƙasa, sai ka bashi gudunmuwan takalmi, ka taimaka. Amma wanda yake neman abinci, kwaki za a jiƙa mashi, to shine aka taimake shi. An fahimci wannan da kyau ku? To ita ba da kyauta ko sadaka yana da alaƙa da waɗannan abubuwan da muka ambata baki ɗaya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kaga misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don Allah, ka matsal habbatin ambatat sab'a sanabil, to kaman zangarniya ne. Mun gano wannan da kyau ku? Wanda an shuka ƙwayan dawa ɗaya ko aka shuka ƙwayan gero ɗaya, da wannan gero ko dawa suka tashi tsira sai suka fitar da zangarniya guda bakwai. Kun taɓa ganin dawa ko gero mai kai bakwai? Eh, to sai sadaka ita ke da kai bakwai. Kin taɓa ganin masara mai goyo bakwai? To sadaka ita ke da goyo bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kuma a kowane goyo ko a kowane zangarniya yana ɗauke da ƙwaya 100. Kun ga ciyarwan da mutum zai yi karon farko lada 700 za a bashi. Lada 700 ba abin da mutum zai iya siya lada ƙwaya ɗaya da duk abin da ya mallaka a duniya. Da ce ke shugaban ƙasar Najeriya ne ko na Amerika, sai aka kawo tallan lada, ki ce za ki ɗauki muƙamin shugabancin ƙasa, Ba zai iya siyan lada ƙwaya ɗaya ba. Idan za ki tara dukiyar duniya ce duka naki ne, ki ce za ki sai lada ƙwaya ɗaya, ba za ki iya ba. Abin da ya kai lada tsada, saboda ba wanda ya mallaki lada sai wa Allah ne kawai. Shi sa idan aka ce wance ke aiki mai kyau Allah zai biya ki da lada, ki marmaza ki. Ba abin da za a iya siyan lada da shi, to za a baki lada irin wannan ne matsanancin tsada har 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah fa yana ninninka ne ga wanda ya so. Gwargwadon bayanan can da muka gabatar, idan ciyarwanki ya taka ɗaya daga cikin waɗancan matakan, to gwargwadon yadda za ki ga bunƙasan abin. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwatawa ne kuma shi masani ne. Ya san kowa, ya san zuciyan kowa, ya san dalilin da ya sa kowanne ya nashi ciyarwa. Allah ka sa mu dace. Har ila yau, wa qala Allah ta'ala wallazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Allah ya ce kaga waɗannan da suke ciyar da dukiyarsu don Allah, kaga inda aka ce fi sabilillah ana magana aikin Allah ne, ba wanda ya ba da abinci ko sutura ko wani abu wanda ya ce cinye ba. A'a, wannan ciyarwan na wannan ɓangaren da za a ninka 700, to ciyarwa ne na gina addinin Allah. A ce Allah ya hore maki za ki riƙa ba da man fetur ga wani masallaci da ake tafsiri da tarawihi da tahajjudi. Wannan duk ciyarwan da kike yi to za a ninka maki 700, gwargwadon ƙarfin imanin da cancanta da dacewan inda ke kai ciyarwan kuma za a ninka maki ila adhafin kasira. Summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Sannan bayan ciyarwan sai aka yi dace ba ki raka ciyarwan da gori da kuma cutarwa ba. Mun gano wannan? Ba gori, ba habaici, ba yarda magana, ba bakar magana. Kin yi ne don Allah, sai Allah ce lahum ajruhum inda rabbihim. Duk wanda ya wannan aiki to ladan shi na wurin Allah. Ba kowa zai adana ma mutumin da ya ciyar saboda Allah ladan shi ba sai Allah kaɗai. Sannan wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda ya yi wa addini hidima to albishirin shi, Allah maɗaukin sarki ce kwantar da hankalin shi, in dai matsalolin duniya ne to ba shi ba firgici da razaninta. Sannan in dai matsalar lahira ne to ba zai taɓa baƙin ciki da damuwa ba. Duk mutumin da zai ɗauki ciyarwa domin gina addinin Allah, addinin Allah ya gaba ya samu ɗaukaka, to ana mai albishir da cewa ba shi ba tsoro a duniya, ba shi ba baƙin ciki a lahira. Allah ka sa da rabonmu. Qala Allah ta'ala, har ila yau da Allah madaukin sarki ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar. Kaga waɗanda suke ɗiban dukiyansu su ciyar a yininsu, su ciyar cikin darensu, sirran wa alaniyatan, a fai da ɓoye. Ko wanda in ciyarwan ta bayyana ta kama ya ciyar, in ciyarwan ne ta ɓoye ta kama ya ciyar. Allah ce falahum ajruhum inda rabbihim. Su ma irin waɗannan mutane Allah na can ya tattala masu ladansu ya adana musu. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. In dai suka taimaki bayan Allah to su kwantar da hankalinsu, su ma duniya da lahira ba matsala. Mun fahimci wannan? Amma mutumin da shi kullum gani yake dan abin da ya samu bari ya tattara, bari ya ɓoye don kada ya cinye ya ƙare, to wannan sunan shi ɗan asara. Allah ya sauwaka. An Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu qala ja'a rajulun binaqatin makhtuma. Wani mutum ne ya zo wurin Annabi da taguwar shi. Taguwa ita ce raƙuma mace, macen raƙumi ko? Ya kawo ta makhtuma da amawalinta. Amawali ba shine sarakuna suke haka ba? To idan aka huda hancin sa aka sanya mashi igiya, ya sunan shi? Na? Eh? Zahabi. Zahabi ne. Mun gano wannan? To aka sanya mata wannan zahari ɗin ko aka sanya mashi linzami. Faƙala hazihi fi sabilillah. Wannan mutum sai ya ce ma annabi, ga ta nan na kawo ta don Allah. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce, laka biha yawmal qiyama, Allah ya tattalar maka a madadin wannan raƙuma ƙwaya ɗaya da ka kawo saba'a mi'at naqa, raƙuma 700, kulluha mafatuma, dukkan su da me zaharinsu, kowanne 700. Allah ya taimake ki a ce ki ba wasu sa ko raƙumi ko akuya kai ko kaza da sallah, Allah ya rufa miki asiri kika ba wasu saboda Allah, aka yi sa'a masu buƙata kika ƙara dace, aka ce marayu ne ko wata ce wacce ba ta da miji ko wata tsohuwa da ba ta da mai mata ko na talaka da talauci ya yanke mai ƙauna, aka ce kin taimaka, ai wannan kin gama haɗa lada gaba ɗaya. Muslim ya rawaito hadisin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man anfaqa zawjayn fi sabilillah, mutumin da duk ya ciyar da wasu abu iri ɗaya guda biyu don Allah. Za ki ba da 1,000 kyauta sai kika haɗa su biyu. Kin ga wannan dubun, ai irin wannan dubun ne ko? In aka haɗa sun zama nawa? 2,000 iri ɗaya. In awaki ne kika ba da awaki biyu, in sa ne kika ba da shanu biyu, in mota ce kika ba da motoci biyu. Mun fahimci wannan lissafin? In dabino ne kika ɗauki dabino iri ɗaya guda nawa? Guda biyu. Da ahu khazanatul janna, to masu gadin aljanna za su kwala mai kira. Ke Rabi, Amina, za ki ji daɗi? Duk wanda sunanta ɗaya daga cikin wannan ne da na kira, za ce Allah amin, Allah amin, da ma ni ce. An fahimta? Yawwa. To maga masu tsaron aljanna sai su kwala miki kira. Kullu khazanati babin, kin sallaha sabata abwabin jahannama kenan. Ita kuma aljanna samaniyata abwabin, ƙofofi nawa? Takwas. Su masu gadin wannan ƙofar suna wance da Allah biyo ta nan, wance ta nan zaki biyo, da Allah hanzari ta nan zaki biyo, ai ta kiranki, ai ta kiranki. Mun gano wannan da kyau? Ai kullu halo, zo ta nan, zo ta nan, zo ta nan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ai ta kwala maki kira, kowa so yake yi ki biyo ta kofan da yake tsaro ki shiga aljanna ta. Hadisin nan Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Amma jin da Allah madaukin sarki ya soyar da ruwa a cikin zukatanmu, kuma abin da za mu bayar ɗin fa Allah madaukin sarki bai hana mu, muna da shi. Ƙarfinki 50 ce, yi ƙoƙari ki fasa 100 su zama ne 50 50 guda biyu, sai ki ba da, ke bakin ba da ne zaujai. Yi ƙoƙari ki fasa 200 ki su zama mai, in 1000 ne su zama, in kuma 100,000 za ki ba da, ƙoƙari ki ba da nawa? 200,000. In miliyan ce za ki bayar, ba da miliyan 2. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce as-sa'i alal armalati wal miskini, mutumin da ya tsayo wajen ganin mata tsofaffi da zaurawa asirin ya rufu, da mai ƙoƙarin rufe asirin talakawa da ba su da abin hannu suna rayuwa da ƙyar, kalmujahidi fi sabilillah, wannan mutumi daidai yake da mujahidi, awil qa'imil layli, kuma daidai yake da mai tsayuwan dare yana sallar tahajjudi, as-sa'imun nahar, kuma wanda yake ɗauke da azumi a bakin shi. Kun gane misali? Duk wanda yake ganin kuma ya tsayo, shi tunanin shi shine matan da suka gaza ba su da mai ɗaukan nauyinsu, shi ya ga ya samar masu da kayan buƙatu na rayuwa da miskinai, to darajar da yake samu kamar ladan da ake ba soja da ya je yaƙin ɗaga addinin Allah, Kuma da azumi a bakin shi. In dare yayi ya ɗau karbarta sallah sai asuba. In garin Allah ya waye ya ɗauki makami ya shiga fafatawa, kuma ga azumi a bakin shi. Ladan da ake ba da ake. Yasa in kin san wata ko wani da suke cikin buƙatu irin wannan, ko ba yawa, daidai da ledan taliya ko katin ɗin indomi ko yaya zaki ki aika musu saboda Allah, don ke ma ki samu wannan garaɓasa. Musamman ga wata mai daraja muna tunkara, haka ne? Wallahi jama'a mu ƙoƙari mu dage. Mutuwan nan ko za mu yi ta gobe ko jibi. Mun gane kafin ne kawai, kafin ta zo kaina, kafin ta zo kanki. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man anfaqa zawjayn fi sabilillah nudi fil janna. Duk wanda ya ba da sadakan abu iri biyu, to daga cikin aljanna za kwala mai kira ce, ya Abdallah, kai bawan Allah, hadha khairun, wannan abin da kai alkhairi ne gare ka. Aman kana min ahli sala du'iya min babi sala. In wanda ya ba da sallan nan mutum ne ma'abucin kula da sallah, sallan nafilfili, salatu tasbihi, salatu duha, ko wata sallah yana ƙoƙari, to za a kira shi shiga aljanna ta kofan sallah ne. Kuma kana min ahli jihad, in kuma soja ne ya irin wannan kyauta, to ta kofan du'iya min babil jihad, ta kofan jihadi za a kira shi. Wa kana min ahli sadaqa, in kuma dama ɗabi'an shi sadaka da taimaka ma gajiyayyu masu ƙaramin ƙarfi ne, du'iya min babil sadaqa, za a kira shi ya shiga aljanna ta wannan ƙofa ta sadaka. Wa man kana min ahli siyam, in ko dama mai azumi ne ya ɗauka ya bayar lillah, du'iya min babin Rayyan, to shi kuma za a kira shi ta ƙofan aljanna wacce ke da suna Ar-Rayyan. Qala Abubakar as-Siddiq ya Rasulullah, sai sayyidina Abubakar ya ce ya manzon Allah, ma ala ahadin yud'a min tilkal abwab min darura? Yanzu akwai mutum ɗaya wanda duk ƙofofin nan sai an kira shi ya bi ta su? Wannan ke nuna cewa in za a kira shi ya shiga ta nan, ya shigo ta nan, haka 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 haka, ya wannan cewa duka ƙofofin yana da gida a wajen kenan. Mun fahimci wannan? Fa hal yud'a ahadun min tilkal abwab kulliha? Akwai wanda za a kira shi ta waɗannan ƙofofin gaba ɗaya? Ma'ana yana da gida a Kaduna, yana da shi a Abuja, yana da shi a Fatakwal, yana da shi a Lagos, Kano ma. Kun gane wannan da kyau ko? Akwai wanda a aljanna, a waɗannan unguwanni na aljanna, duk yana da gidaje irin waɗannan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ce na'am, ƙwarai akwai, wa arju an takuna minhum, ina fatan kai kana cikin su. Haji manya. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kun ji sa Abubakar masu ba da dukiyarsu don Allah, wanda suka sadaukar, ba su bin abin da suka ciyar da gori da cin mutunci. Qala Allahu azza wa jalla zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Musa Allah ya ce alqur'ani shiriya ne ga waɗanda suke tsoron Allah. Su waye waɗannan? Wanda ƙur'ani yake zama musu shiriya. Yanzu ba bayani muka yi muke ƙoƙarin shiryar da al'umma dangane da wannan alherin da za a samu ba. To su waye waɗannan mu'minan? Bar ku ji siffansu. In kina ciki masha Allah, yi ƙoƙari mijinki ya zama daga cikinsu. In ya zama to masha Allah, ƴaƴanki ma. Haka sai Qur'ani ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda sun yarda da gaibi. Yanzu wannan abubuwan da aka ambata ai a lahira za a yi sa. Gaibi ne, ido na da idon ki duk ba su gani ba ko? Ba mun yarda ba? To mun ci wannan. Wa yuqimuna salata, sannan suke tsaye da sallah akan lokacinta kuma yanda annabi ya yi ta. Allah ya sa muna yin haka. Sai ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai kuma sun zama suna ciyarwa daga abin da aka ba su. Kin ji ka'ida? In Qur'ani ya zama maki shiriya alheri, to ɗiba abin da aka baki ki ciyar da bayan Allah, ki ci da addinin Allah domin addinin ya ci gaba. Hazil ayatul mubaraka hassat ala nafaqa.
Kun ga wannan aya mai albarka, aikin da ta yi shine kwaɗaitarwa game da sadaka da ciyarwa. Wa qad amara biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hakika mun ji hadisai daga annabi da ya yi umarni dangane da ciyarwa, wa bayyana ma fi nafaqati min al-ajr wa thawabi wal khair wal baraka, kuma ya bayyana abin da ciyarwa ya kunsa na lada da sakamako kyakkyawa da alkhairin da mai ciyarwa zai samu da albarkan da zai ribata. Fathabata anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala, ya tabbata annabin tsira salawatu rabbi wa salamuhu alaihi yana cewa, iza anfaqatil mar'a min ta'ami baitiha, in mace ta ciyar daga abincin gidanta, ghaira mufsida, ba ta hanyar ɓanna ba. Duk wanda take ɓannan abinci, take ɗaukan abin da ba a yadda ba ta bayar, take dafawa ya ɓaci tana almubazzaranci, to ban da ita. Amma wanda take yi a bisa daidai da cancanta, wannan da ita. Kana laha ajruha fi ma anfaqat, wannan tana da ladan ciyarwa. Wa li zawjiha ajruhu bima kasaba, shi ma miji yana da ladan nemowa da yi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kaga matan kirki kenan, ta samu lada, ta buɗe ƙofa, mijin ma ya samu. Wal khadimi mithlu zalika, to shi ma mai masa hidiman gida zai samu kwatankwacin wannan. La yanqusu ba'dhum ajru ba'dhin shay'a, ba tare da an tauye ma kowa nashi ba. Annaka taktasi, kai mai gida ɓangaren samun ladanka shine kai ne ka nemo. Wa taj'ala fil baiti sakran, misali ka kawo sukar, shuga, sukari a gida, wa qamhan da alkama, wa zaitan da mai, wa khallan da kunu, wa baslan da albasa, wa aslan da zuma. Falau anna zawja wajadat anna al maslaha, sai matanka ta ga kai maslaha cikin wannan, wal khair an tunfika min hadha shay, sai take ganin ga wani makocinsu, wata makociya tana cikin wahala, sai aka dafa abinci sai aka bata plate ɗaya. Au za ta rahimin, ko na ɗan uwanta ya kawo ziyara, sai aka dafa plate ɗaya aka bashi. Au sadiqatin, ko ƙawarta, au gairu zalika, ba ta hanyar ɓanna ba, to falaha ajruha bima anfaqat. Wannan ƙoƙarin da ta yi na zumunci da kyautatawa ta da ladan shi. Wala yudhi'u ajraki anti, ke ba za a rage maki lada ba kwata-kwata, da annaki anti alladhi anta, kai mai gida ba za a cire maka naka ba. In aka ba ta lada 1000, za a baka 1000. Bi annaka anta alladhi ji'ita bi hadha shay, domin kai ne ka kawo abincin. Walal khadimi, shi ma mai hidiman gida, fil bait alladhi yatawalla al-ata ajruhu, ba shi aka bai kai ba, shi ma da ladan shi. Wannan hadisi ya kawo da ku riƙa biya ma yara ba. Sai a ba yaro abinci ko nama ko ya je kai, kafin ya kai ya cire nashi a ciki. Ana wannan ko babu? Da sallah ne fa, wata ɗaliba a nan wajen saboda karambani ta dafa abincin sallah, shinkafa ne fa, aka zuzzuba nama a saman shi kululu, sai aka ce a kawo man gida. Aka yi sa'a kuma ina ƙofar gida aka kawo. Malam gashi an ce in kawo maka abincin sallah, ni ce to fa yaushe karɓan duniya da ayyare, in ji wa aka ce in ji wanci. To Allah shi kyauta, kawon gani. Ina budewa ya tsami nama huɗu, ga inda nama ya kwanta a can, yaron bai da wayo. Sai in tambaye shi na ce ita ne ta cire wannan da wannan da wannan ko kai ne? Na ce ina ganin ka. Yaron ne ya shiru, na ce ka gaya min gaskiya ko in ta sa ka mu je gidan. Ce to wallahi ni bata bani nawa ba ne. Ni da na fito na gansu da yawa. Ba huɗu ba ne, biyu ne. Na ce a ciro man bulala, ya ce to uku ne malam. Mutum za ka faɗi gaskiya ko za ka faɗi ba? Ya ce to huɗu ne.
Sai na sa aka ja ka ɗauko leda na tsami mai namun sai na bashi. To, Allah shi kyauta. Abin da gaba na sai ba da ake haɗuwa, shi ma rabon da ya gana ma a gidansu tun bara uwar haka. Mala ya ce wa fi sahihi Muslim qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dinarun anfaqtahu fi sabilillah. Annabi ya ce dinari kamar ke ce naira dubun da kika ciyar dan Allah. Wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, da dinarin da ka bayar aka sai bawa aka yantar. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskini, da dinarin da ka ɗauka ka ba miskini sadaka ya ci abinci ko sutura ko ya je asibiti. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, da dinarin da ka ciyar da iyalinka. A azamuha ajaran, cikin nan wanda ya fi kowane girman lada, alladhi tunfiqahu ala ahlika, shine wanda ka ci da iyalanka, ya fi kowanne girma. Kun gano? Da mutum ya je ya gina masallaci, gare ya je ya cefanen gidan shi. A ce kuɗin kenan zai iya gina mai masallaci ko makaranta ko wani abu, ga kuma iyalan shi ba abinci suna cikin yunwa. To ciyar da iyalan shi shi ke gaba da wancan. Kun fahimci wannan da kyau ku? Domin annabi ne faɗa, dinare da ka ba da don aikin Allah, da wanda ka ba da don ayyanta bayi, da wanda ka ba miskini ya ci abinci, wanda ya fi shine wanda ka ci da gidanka da shi. Ba a barin iyali da buƙata, suna cikin yunwa, ba su da sutura, suna da matsalar lafiya, ba su zuwa makaranta, suna da bukatun kayan sufuri da kayan more rayuwa. Ba a barinsu da wannan, ƙoƙari ake yi a saman masu don ƙafafunsu ya tsaya. Hazil aya, ita dai wancan ayan ta Baƙara, fiha fawaidun kasira. Jama'a, akwai fa'idoji masu yawa daga ciki. Akwai fa'idoji a cikinta masu ɗimbin yawa. Daga ciki, alhathu ala nafaqa fi jami'i turuq alkhair. Ta kwadaitar da a samu a ciyar da al'umma ta fuskoki baki ɗaya. Iz qala anfiqu walam yu'ayyin baban, bai ambaci ƙofar ciyarwa ba, cewa ya ciyar, kenan ciyarwa ko taya aka samu dama ciyar. Fal abwabu kulluha abwabu khair. Kyautata mutane da ciyar da su ƙofofin alheri ne masu yawa. Falaka an tunfika fi ilaji marid. Mutum ya samu ya ba da kuɗin shi wajen abin da ya shafi samun mara lafiya magani. A da na sani in za a je gaida mara lafiya, ba zuwa gaida mara lafiya suna zuwa da kuɗi ko? A je da leda cike da ayaba da su lemu da su abarba da waɗannan kayayyakin, ba ana yi ba. Makalli yanzu abin kunya, yanzu ba a yi. Sai da ce zan je gaida mara lafiya, ki je ki tsuguna ki dinga zuba masu gulma. Mara lafiya ne kina gulma. Sai aka yi rashin sa ajalin shi ya sauko. Kina gulma, kin neme cika da kyau da imani. Bisa ƙasashen da suka ci gaba, ba a barin mutum ya je ya zauna zaman jinya. Ku je asibitoci gaba ɗaya da ake barin majinyata suna zuwa wai mai jinyar mara lafiya. Za ku je ku ga aƙalla mace huɗu, mace biyar suna zaune a wajen. An shimfiɗa tabarma yadda ka san gidan biki. Su mata har sha'awar zuwa wannan gantalin suke. A je a zazzauna, ai ta yi, ai ta yi. Kun fahimci wannan da ke ku? Gaida mara lafiya, wani ya jiki, to Allah ya ƙara lafiya, mai addu'a, ɗan ba shi abin da ke kawo ya riƙe ki ƙara gaba. Amma wata za ta je asibiti ne tun safe sai yamma za ta dawo. Ana yi ko ba yi? Ke ma kina yi, Allah ya kyauta. Aw kafalata yatimi, ko kuma ɗaukan nauyin maraya. Aw it'amu ja'i, ko kuma ciyar da mai yunwa. Aw tasaddaqa ala miskini, ko ba miskini sadaka. Aw kiswata arin, ko wanda bai da tufafi a bashi. Aw tafsir sa'imin, ko ciyar da mai azumi. Aw fi bina'i masjidin, ko a ba da dukiyar dan a gina masallaci. Ila gairi zalika min abwabil khairi. Kai, Da ma ƙofofi da dama na alkhairi da ya kamata mutum ya yi da dukiyar da Allah ya bashi. Mun fahimta? Karki yadda a maimaita zahaba ahadu dusuri bil ujuri, masu hali sun tafi da lada. Yi ƙoƙari ki shigo da hannunki ki sa, ki ma ga alherin da zaki samu. Allah ka rufa mana asiri. Fa'ida na biyu, at-tadhakkuru bi ni'matillahi 'ala an-nas, li'annahu jalla jalaluhu huwa allazi razaqahu. Kun ga cikin ayan Allah ya tuna ma masu arziki da irin ni'iman da ya musu, domin shi ne Allah da kanshi ya yi masu arzikin. Wa an'ama alaihim bin ni'am, ya masu ni'ima. To cin da Allah ya yi maka, to ni'imtar da wani kai ma ya samu. Ba gara da Allah madaukin sarki kai baka kuɗin ba, da wani ya ba kai a riƙa baka fa akwai daɗi. Yanzu ba na fi son ni nan Allah madaukin sarki ya bani kuɗi in ta baku ba. Eh, da a ce ku Allah ya ba ku kuke bani fa, na zai ga duk abin da zai faranta muku da shi zan ƙoƙarin yi, dan ina jin tsoron kan ranku ya ɓaci ku matsa aljihu. Allah ka shirya da mu. Na uku, anna Allah azza wa jalla amarna bi infaqi ba'd al-mali la kulli. Kun ga cikin ayan Allah madaukakin sarki umarnin da ya mana sai ce mimma. Kun gani? Bai ce duka ba, wani ɓangaren dukiya aka ce ku ɗauka ku bayar. Ba wanda ya ce ka ɗauki dukiyanka baki ɗaya ka ba da ta. Iz lam yaqul anfiqu ma razaqnakum, bai ce ku ciyar da duk abin da muka azurta ku ba. Wa inna ma qala mimma razaqnakum, wani ɓangare za ku bayar kuma ku riƙe wani ɓangare. Bi anna Allah azza wa jalla ya'lamu anna an-nafsa majbula ala shuh, domin Allah shi ya san ran ɗan adam an gini ta ne akan matsanancin rowa. Ɗan adam mugun marowaci ne. Kun fahimci wannan? Sai aka ce ba da wani ɓangare lalkul. Na huɗu, dallatil aya ala anna hazin nafaqat mudakhira inda Allah. Ayan ta nuna mana dilla sakamako dilla kyautan da kika bayar, to Allah na can ya adana miki. Yawma la tafidu fihi mu'awadat, a ranan da ajiya bai bata, bil bai'i wa nahwi. Kun gano wannan? Duk abin da kuka bayar yana nan aji. Wala tabarru'at wala shafa'at, walidhalika mumsiku yawmal qiyama yandamu. Da wannan ne duk wanda ya riƙe dukiya ya ƙi ciyarwa don Allah, to sai na dama a ranar lahira. Ranan da ba za ka wani tabarru'i ka ɗauki wani dukiya ka bayar ka ce to gashi Allah na ba da sadaka yanzu. No, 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 ya wuce. Ba wanda zai cece ka sai wanda Allah ya ba da izinin kaɗai yayi. Wanda ya riƙe dukiyan ya ƙi bayarwa, to shi kuma a ranar zai nadama mara amfani. Yasa ya ce ma agna anni maliya. Dan adam zai ce tar me amfanin dukiyar da na mallaka, halaka anni sultani. Mulki da sarauta da dama da ya samu, me ya tsina na mashi bai da wani amfani. Yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum, kar ku bari dukiyanku ku yaudare da su, wala auladukum, haka ƴaƴanku, an zikirillah, su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda ya bari dukiya ko ƴaƴa suka hana shi bin Allah, to wannan yana daga cikin hasararrun bayi. Wa anfiqu, Allah ce ku ciyar, mimma razaqakumullah, daga cikin abin da Allah ya azarta ku, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku. Fa yaqula rabbi laula akhartani, je na cewa Allah kai man jinkiri, ila ajalin qaribin, zuwa ga wani lokaci na kusa, fa asaddaqa wa akun minas salihin, in gazgata, in yi sadaka, in yi zakka, in yi kyauta, in taimaka, ni ma a sa daga cikin mutanen kirki. Sai Allah ce wala yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta mu kowace rai in ajalin ta yaso.
Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labarin duk abin da kuka yi. An ko shiga uku. Kun gano wannan da kyau ku? Dama ce kike da shi yanzu ki marmaza ki. Gashi muna fuskantar Ramadana, ya zama duk abin da zaki ki sa hannunki wajen gina addini da taimakon bayan Allah. Fa haza tahzirun min al-ghaflati wat tanbihi li wujubi al-akhdh bil asbab an-najat. Kun ga wannan tsoratar da gafalalle ne. Kar ka gafala, ka ƙi yin abin da ya kamata, ka jira har ajalinka ya zo, to ka ji nadaman da za ka yi mara amfani. Sannan faɗakar da mutane su yunƙura su rage hanyoyin da za su tsira, allati tu'inu fi najatil abdi yawm al-qiyama, wacce za su taimaki bawa ya samu tsira gaban Allah a ranar gobe. Mun fahimci wannan da kyau ko? Duk wanda ya fahimci wannan to zai rayu a duniya nan cikin aminci, kuma ya je ya mutu ya samu yardan Allah a ranar lahira. Allah ka sa mu tsira. Kunu mimman yuqimuna laylahu raka'an wa sajadan la yahja'una fihi illa qalila. Ku zama cikin wanda a cikin wannan wata na Ramadana da daddare za ku miƙe kuna ruku'u, kuna sujjada, ba ku zuwa ku kwanta ku yi bacci sai lokaci kaɗan. Yadhkuruna rabbahum tasbihan wa tahmidan wa takbira. Aikin ku tasbihi da tahmidi da takbiri, kai tsammanin tazfaru bima addahu Allahu lil qa'imina fil layl, don ku rabota da abin da Allah ya tanadar ma masu sallan dare. Yace innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Bayan Allah su ne waɗanda suke imani da ayoyin Allah. Daga cikin ayoyin nan har da waɗannan na taimako da sadaka da kyauta. Idan aka yi masu wa'azi, kharru sujjadan, haɗi suke su ma Allah sujjada. Wasabbahu, suna tasbihi bihamdihi, bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun, ba su da girman kai kwata-kwata. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, suna nesanta haƙarƙarinsa daga shimfiɗinsu in dare yayi. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, sannan suna roƙon Allah cikin tsoro da fatan gafaran shi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kun ji mahallin shahid. Kin kwana sallah da safe kuma sai sadaka. Kun fahimci wannan da kyau ku? An ƙare tahajjud sai ki sa sadaka kuma don ki shiga cikin wannan aya. An gama ashan ki sa sadaka don ke ma ki shiga cikin wannan aya. Wa mimma razaqnahum yunfiquna fala ta'lamu nafsun. Ita wannan ran da ta yunƙura wajen bin Allah bata san ba ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, irin abin da Allah ya tanada mata na abin da zai faranta mata rai. Jaza'an bima kanu ya'malun, wannan zai zama sakamakon aikin da suka yi. Kun gano wannan da ke? Duk wanda ya tsaye abin da ya kamata sai ran shi bari. Shuruɗin nafaqati almutaqabbala. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan malam zai mana bayani akan sharuɗa na ciyarwa da aka karɓa ko wanda Allah zai karɓa. In za ki ciyar dan Allah to ciyarwa yana da sharaɗi. Ko so kike ki ɗauka ki bayar, Allah ya koro ki da kayan ki ci bai karɓa ba. Duk wanda ya ba da yana son a karɓa ko? To ga sharuɗa. An-nafaqa al-mutaqabbala laha shurutun thalatha. Ita ciyarwa wacce take karɓaɓɓiya sharɗa uku take da shi. Na ɗaya, an takuna min at-tib ko min at-tayyib, ta zama dukiyar tsarkakakka ce, ko ta zama min ɗibin nafs, ta zama cikin daɗin rai ka bayar. Sannan kuma zuciyar dukiyar ta zama mai tsarki ce, ba ta haramun ko yaudara ko algushu ko cuta ba. Min da ce ya ayyuhan lazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ku masu imani, ku ciyar daga mafi tsarkin abin da kuka yi kasuwanci kuka samu.
Wannan na halal ɗin to shi Allah yake so a ɗauka a ba da dan shi. Fala tanzur ta'am alladhi qarabta muddatahu, kakka kalli abincin da lokacin lalacewar shi, expiring date ɗin shi ya zo, alal nihaya ya kai ƙarshe, bata takhallasu minhu, don mutum ya ƙoƙari ya rabu da shi, ko dawa ko masara a ci ƙwari duk sun gama ragargaje ta. Sai to kuwa da wannan dan Allah ilma ma mu samu to ban da shi. Balla budda an yakuna min tayyibati ma kasabtu, sai ga mafi daɗi mafi kyau daga neman ku za ku ɗauka ku bayar dan Allah. Na biyu, an takhrujahu tayyibatan bihi nafsa, ya zama in zaka ba da ka ba da cikin farin ciki. Fala takhrujuhu wa yaduka tartajifu, kar ka zo bayarwa hannunka na rawa, gabanka na faɗi, zuciyanka na tashi, kana cikin ɓacin rai da wai zaka ba da sadaka yanzu ya ka iya. Shine ba shi kyautan wai koma ɗan kai kuka. Kun fahimta? Balla budda an yakuna min tayyibati ma kasabta, dole ya zama cikin mafi kyan wanda ka ciyar. Wa qalbuka muhtari, kana bayarwa zuciyanka tana babbaka. Muhtarik ta kama da gobara saboda zafin zaka ba da abu da Allah, to kar ya zama haka. Bal akhrijuhu tayyibatan biha nafsa, ka bayar zuciyanka na cikin walwala, kana cikin jin daɗi da annashuwa, kana farin ciki zaka ba ɗan uwanka musulmi abin da zai amfana. Haka ake so. Na uku, la tatbi'aha mannan wala aza, kar ka bayar kuma ka raka abin da ka bayar wanda zagi da gori. Ka san wannan ɓangaren a yi haƙuri in yi misali da Allah. Mun fahimta? Wanda suka fi kowa ƙwarewa wajen gori da zagi cikin jinsi suwaye? Fata ne. Yanzu nan mace ko kunyan gori wallahi ba ta ji. Ni wani lokaci in ji an yi gori mamaki nake wallahi. Mutum ko kunya baya ji. Eh? Warke shi ma gorin nan kaman kishi yake. Bayan da aka iya mace a suwa suka kai mata ƙoƙari wajen abin da ya shafi in ana sha'ani su ɗan ƙulla wani abu su bayar don tallafi. Ba mata suna wannan ƙoƙarin ba, suna taimakawa sosai ko? In ya zama an ba da su ba a dawo masu da shi ban nasu buƙatan ya taso, me ke biyo ba? Gori da zagi ko ba yi? Ko Ƙur'ani ya ce kar a yi. Duk da wasu malamai sun ce in kyauta ne na ke ma a biya ki kika yi, in an ƙi biyan ki, ki je ki ci a dawo miki da kayan ki. Mun gano wannan kyau ko? Hadiyya ce mu'adda, kyauta ce wanda dama al'adar da shine ke ma in naki ya taso za a maki, harka ce ta ajo. Eh, abin da kuke yi na biki ko son duk ba ajo ba ne? Ko a bisa ka'idan ke ma in naki ya taso su ma su tarsi mu har rufa asiri ke ma a maki. To sai aka yi rashin sa'a kin mata, ita kuma da naki ya taso ba ta da halin yi. Wani ba shi kenan ba. Dan Allah ba dan yadda magana ana yi ko? Na miki albarka ta ce wallahi wala muna yi. Amma abin da yake ce ke baki taba jin an yi ba. Mene? Sai a ƙi. Amma da in dalilin magana ya zo saboda mata lokaci bakin su motsi yake, sai ta kota ce ta dan faɗa ta ce ji wance fa jiyin da muke da ta wai jiyin da ne mata lokaci kaza, amma iri da muzu wai ni na ya taso. Haba da Allah, haba ai mutunci bai ci haka ba, ai zumunci bai ci haka ba. To Allah zai kiyaye, nata zai zo nema, ai za ta gani. Ana yi ko ba yi? To zan ke daɗe barista ba ka yi ke mata ba. Duk abin ya taso ke sai kin yi ƙoƙarin kare mata da cuwa-cuwa da kare-kare da waye-waye. Gashi sun ce suna yi, ki ko kin ce ba sa yi. Ke fa? Mun gano wannan da kyau ko?
Na uku ya ce kakkuraka abin da gori da zagi da cutarwa. Mun fahimta? Sab'atu, annabi ya ce akwai wasu mutum uku, yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Eh, sab'atu, mutum bakwai. Nawa ne ce? Mutum bakwai Allah madaukin sarki zai inuwantar da su a inuwan al'arshin shi ranar da babu wata inuwa sai wannan. Wa zakara min bainihim, cikin sai ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, da mutumin da ya bayar da sadaka, fa akhfaha hatta la ta'lama shimalahu ma anfaqat yaminu. Ya ba da da hagun shi ma bata san me dama ya bayar ba. An yi sadakan an ɓoye, ba wanda ma ya san me. An ce nawa ki ba da sadaka yau? 300. Allah ya na ba da 70 yau, ke barin fara 30 ya zama 100. Haka za ta ba da sadaka sai ta tambaye ƙawarta da za ki bayar. Ta ji cewa za ta ba da 300 ne, ta tana ƙoƙarin ta taɗe ta, ni 30 zan bayar. Da su to 30 ke ba da, to wallahi ni ke wallahi rarraba ne, zan ba da 50 gobe ba da 50, ga kwana 6 ina saka. Mun fahimci wannan da kyau ku? Allah shi kyauta. Wa fi sahihaini an Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce walasta tunfiqu nafaqatan, kai Sa'adu ba za ka taɓa ciyarwa ba, tabtagi biha wajh Allah, kana yi dan neman yardan Allah, illa ujarta alaiha, ba ce an baka ladan ciyarwa. Hatta luquma, hatta loma wannan taj'aluha fi fimra'atika, wanda kike kawo matanka ta ci, kula da ake baka. Yanzu a gida wa yafi kowa yawan lada? Na miji. Mun gano wannan. Ke mai wayau, an kawo kin cinye na safe, an kawo na rana kin cinye, kin cinye na dare, wai ki a dole saroniyan wayo, duk abin da yake kawo miki lada ke ba shi. Ga lada ga al'ada, wannan sai mai gida. Ya zo abu ya gaza a gida, an ce ki cika, kin ta zage-zage, kin ta gori, kin ta abubuwa iri kaza. Ya samu yan kuɗi yana son zai je wuce ku nake ce to biya ni bashi. Ranar na cika kuɗin gishiri baban ba, kuka ma na cika baban ba, a bani abuna. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kaza an sowa ne har yanzu ban kai kuɗin ba. Ta matsa yana ba ta ɗan da kuma ya zo ya gani ya ɗauki. Yake. Falma'ana an fiƙo mimma razaqnakum, da Allah ya ce ku ciyar daga wani ɓangaren da muka ciyar azurta ku. Walaysa al-maqsud faqat az-zaka, ba maganar zakka ba ne ba kawai, aw sadaqati faqat, ko sadaka da ake ba masu buƙatuwa. Wa inna ma hatta an-nafaqa allati tunfiquha fil bayt, duk abin da mai gida ya kawo gidan shi aka ci, Allah sai an ba shi lada. Al-khubz alladhi tashtarihi, kun ga biredi da mai gida yake siya ya kawo gida, eh, wal khadar da mi alayyahu, eh, ya kuwa rama, zogala, ya suna abin da ake yankawa cikin shinkafa, kabeji, lettuce, duk, wal fakiha da fruit, apple, eh, ayaba, lemu, waye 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 waye, wasukar, har sukari da ake sha a gida, wallaham da nama, kullu fi mizan hasanati. Mai gida alherin Allah ya kai gare ka, ya daga cikin ma'aunin ladanka. Law annaka, da kai ɗin nan ibta'ata bihi, iftaghaita bihi wajh Allah, kai don Allah za ka samu lada. Amma in ba don Allah kai ba, to kai asara babba. To ke ma uwar gidan kin samu hali ki dan shigar da naki. Kun gano wannan da kyau ko? Kin ga an sa ƙaramin bakin ki miji ya samu lada, ke yin kika ƙoƙari kika jefa a babban bakin shi, wasan girman ladan za ki samu. Eh, Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imani. Nan ne za mu saurara sai in Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Akwai.